Bisa ga ƙididdigar hukumar National Bureau of Statistics, akwai yara sama da 427,230 da ke yawo ba tare da zuwa makaranta ba, wanda hakan ke wakiltar kaso 43 cikin 100 na yaran da ya kamata su halarci makaranta a jihar. Don rage wannan matsala, gwamnati ta bullo da tsare-tsare da suka hada da wayar da kan iyaye da shugabannin addini da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki a cikin al'umma. Wannan ya haifar da raguwar yara da ke yawo ba tare da zuwa makaranta ba. Kwamishinan ilimi na jihar Yobe, Farfesa Abba Idris Adam, ya bayyana cewa sabbin matakai da aka ɗauka sun fara haifar da gagarumar nasara wajen dawo da yara makaranta.
Matakin farko shine a tabbatar da cewa makarantun akwai su. Mataki na biyu shine wato tabbatar da cewa an shigar da masu ruwa da tsaki wajen tattaro yaran nan zuwa makaranta. Misali, a local government ya zama na akwai ciyaman na ƙaramar hukuma, akwai ɗan majalisa na wannan ƙaramar hukuma, akwai hakimi, akwai lawani, akwai sarakai, wanda duka a haɗu gaba ɗaya ake haɗuwa a zauna, a zo a zauna da iyayen nan a nuna musu mahimmancin karatu da kuma mahimmancin komawar yara makaranta. Abu na uku wanda gwamnatin mai girma gwamnan jihar Yobe ta ɗauka wajen tabbatar da a rage adadin gararan bar yara a titi shine yadda aka saka karatun ya zama kyauta. Wato yaro ba zai biya kuɗin karatu ba tun daga firamare har junior secondary school har ya gama secondary school. Kai idan ya zo gama secondary school ma, dukkan jarrabawa wanda yaro zai biya kuɗi domin ya rubuta jarrabawar kammala makarantar sakandare, gwamnatin Yobe 100% mai girma gwamna yake biya, ɗalibai ko iyayensu ba sa biyan komai. Abu na huɗu shine ba da abinci sau uku a kowace makarantar kwana. Ga adadin malamai da ake ƙara ɗauka a yanzu haka, mai girma gwamna ya ɗauki malamai sama da 5,000 kuma ana ci gaba da ƙarin ɗauka. Babban burin shine a tabbatar da cewa an samu adadin malamai masu kishi ƙwararru wanda za su koyar da waɗannan yara.
To ko ana iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu a waɗannan matakai da aka ɗauka? Sai Farfesa Abba Idris Adam, kwamishinan ilimi na jihar Yobe, ya ce.
Kwarai kuwa, za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu bisa ƙididdigar da ma'aikatar ilimi ta matakin farko da sakandare ta yi. Wannan ƙididdiga ta ba mu adadin ɗalibai da suke gararan ba ya ragu daga 43 ya dawo kashi 21.9. Wannan yake nuna cewa wannan mataki da mai girma gwamna ya ɗauka yana yin aiki ƙwarai da gaske wajen cimma burin rage adadin ɗalibai masu gararan ba akan titi a jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Yobe na ƙoƙarin kawar da duk wasu matsaloli na al'ada da na tattalin arziki da ke hana yara zuwa makaranta. Inda masana harkokin ilimi suka ce an ɗauko hanya mai ɗorewa wajen gyaran harkokin ilimi tun daga tushe a jihar. Sahura Usman, FVM Hausa International.